A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati, salatan tamla'ul azal wal abda zamanan wa makanan, madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahadu ya samad ya fard ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalal wal ikram. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, haka kuma akan TikTok, haka kuma akan shafinmu na Facebook da Telegram, duk dai Gwani Mai Ismi Foundation, da wasu kafafe da muke gabatar da karatuttuka da bayanai. A wannan YouTube channel da kuma TikTok da sauran wurare, wuri ne da muka saba yin bayani game da fa'idoji da asrar da karatuttuka na ilimin falaki, ilimin taurari, wato ilimin hisabi, ilimin tafiyar rana da wata, wanda a Turanci ake ce mai astronomy, da kuma ɓangaren ilimin tanjim, wato astrology kenan. So duka akwai bayanai masu zurfin gaske waɗanda muke gabatarwa, kuma mukan kawo wasu fa'idoji na sunayen Allah, asma'illahi husna, kamar yadda Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur rahman walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha. Akwai fa'idoji ta wannan ɓangaren ayoyin Qur'ani da sunayen Allah da makamantansu, duka mukan taɓo ɓangarori daban-daban. Sannan lambar mu da muka saba bayani game da shafinmu na Telegram da WhatsApp, lambar ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 sai 81 33 33 22 89. Alhamdulillah, da dama al'umma sun saba sanin cewar idan shekara ta zo ƙarshe, musamman shekarar hijiriya da miladiya, mukan yi nazari mu fitar da wasu sunayen Allah da wasu ayoyi da addu'o'i waɗanda muke gabatar da su ga ku al'umma domin a ƙaru, a ƙara jajircewa, domin ita addu'a takobi mumini ce, kuma babu abin da ya rage ga bawa yanzu illa addu'a. So addu'an nan ita ce mafita samun nasara ta duniya da lahira. So mukan fitar da fa'idoji ƙarshen Zulhajji ko kuma ƙarshen Disamba na musamman sabuwar shekarar da za mu shiga. Ba mu samu dama ba a wannan shekara ta hijiriya ta 1445 wadda muka shiga, amma dai cikin yardar Allah a yau muna ranar Lahadi wacce take daidai da 12 ga watan Almuharram, shekara ta 1445 hijiran fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, kuma ita ce ta daidai da 30 ga watan Yuli, wato 30 ga watan 7, watan Julai na wato shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna tare da ɗan uwa kuma malami, sannan amini, masoyi, bawan Allah wanda ake kira da Malam Usman, muka mashi lakabi da Majazubul Faida. Za mu ɗan tattauna mu fitar da wasu karatuttuka cikin yardar Allah. Saboda haka Malam Usman, muna fatan da mana addu'a mu kafin mu shiga cikin karatu.
اللهم صل على رحمة الكل وروح الكل وسر الكل ونور الكل الجامع لكلية الأسماء والصفات.
آمين.
المخصوص بما لم يخص به غيره، عين من تجلى ذات سيدنا محمد رسول الله صلاة كلية ذاتية أزلية أبدية ديمومية بارة من حالة المحبية إلى حالة المحبوبية عدد الأنفاس والخواطر في الحال والمآل والمعالي.
صلى الله عليه وسلم. آمين. آمين. آمين.
مضروبة في نفسها ألف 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 ضربة في كل مقدار.
آمين.
طرفة عين ألف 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 مرة لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
آمين.
مثل ذلك آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
صلاة فائقة جميع صلوات خلق الله دائمة بعدد كل ما في العلم الله وألمنا بها إياه معرفة أبدية بمعرفة لك يا الله. اللهم نظم أحوالنا وحسن أفعالنا وخلصنا من ألم الفقر والذل.
آمين.
وعصمنا من البلاء والوباء والطاعون.
آمين.
ومن شر الأعداء والشياطين ونفس الأمارة بالسوء.
آمين.
اللهم يسر لنا الانتظام في جميع الأمور الدينية والدنيوية.
آمين.
واصل لمرادنا بالخير.
آمين.
اللهم بعدنا من الشر والعصيان.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء.
آمين.
ودرك الشقاء وسوء القلاء وشماتة الأعداء.
آمين.
يا محول حول الأحوال.
آمين.
حول حالنا إلى أحسن حال.
آمين.
اللهم يا كثير النوال.
آمين.
ويا خالق جميع الأفعال.
آمين.
وفقنا لنية الخير.
آمين.
في جميع الأقوال والأفعال.
Allahumma sallimna wa sallim dinina.
Amin.
Wa la tusallim bi waqti nasi imanina.
Amin.
Wa la tusallit alaina man la yakhafaka wa la yarhamna.
Amin.
Warzuqna khayra ad-dunya wal akhirah.
Amin.
Bi barakati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq.
Amin.
Wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi.
Amin.
Wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Amin.
Salatan tamla'u al-azala wal abada. Zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin.
Amin.
Bi adadi ma fi ilmika ya hayyu ya ahad.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha. Masha Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Alfarmar Annabi.
So za mu fara da fitar da Juma'a ta, ma'ana sidirar Juma'a ta shekara 1445 wanda ake karatunta. Idan muka sa 5, sai 0, sai 7, sai 1, 1, sai 5 ko?
5.
Yawwa, wannan ita ce sidirar Juma'a da ake karatu ta shekarar 1445. Ma'ana kwana 511,700 da ƙwaya 5. Waɗannan su ne kwanaki. Su ake karatun Juma'a. To sai mu ɗora kwanakin Almuharram, yau 12 ga Almuharram, ma'ana sabuwar shekara da muke ciki. Idan muka kalla daga farkon wannan shekarar wadda ta fara ranar Laraba, kaga Laraba ita ce 1 ga wata na wannan Almuharram. So yau muna ranar Lahadi, shine zai ba da kwana 12. To idan muka shigar da 12n zai zama ya ba mu 17 a ƙarshe ba, ma'ana 511,717. To sai mu buga da 7. Idan muka buga da 7 sai mu ce zazzaɗa mun, sai jaza'a kum 11, 5. Sannan sai mu ce 1 zai'un, sai mu sa 0, sai mu sa 2. Shine zai ba mu basdi ya. To sai mu irga.
Juma'a, Asabar, Lahadi.
Lahadi. Kwana 3 ko?
Kwana 3.
Da an sa kwana 3 sai zama baiti kalbaiti.
Ne, to shikenan.
To Juma'a ta fita kenan. Waɗannan su ne daga yin hijira. Juma'o'in da aka samu, an samu Juma'a 73,102 da ƙarin kwana 3 kenan yau ba. Kuma dalilin da ake kira Juma'a saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Sayyidina Abubakar sun yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Duk da dai kafin su fita daga cikin garin ainihin Makka sun yi kwana 3 ne ko 4 haka dai da sauransu, ya dai danganci da yanayin yadda aka kawo, wanda daga ƙarshe dai kuma suka fita cikin garin Madina. Amma dai radda suka ɗaura niyyar yin hijiran ita ce ranar Alhamis, sai ya zama Juma'a ake cewa ɗaya. Saboda haka sai ya ba mu juma'o'in nan da ake da su, wanda wannan daga Alhamis dama kwanan da zai zo gaba shine Juma'a.
Shine Juma'a.
To Juma'ar sai muka sami 73,102 Juma'a kenan a yau ba.
A yau.
To sai mu share wannan, sai mu sa wa ɗaya. Idan muka sa wa ɗaya, kwana 196. Wannan kwana 196 shine kwanakin da aka ce, ko kuma in ce malaman tarihi suka yi magana, shine zaman kogon Hira ko?
Qabl nubuwati.
Yawwa.
Kafin a ce an aiko shi annabta ne.
Na'am.
Sai ya zauna a cikin wannan kogon.
Kogon.
Yana zuwa, an ya tashi da safe ya tafi can.
Na'am.
To bai dawowa kuma sai yammaci.
Shine.
Yana ganawa da ubangijinsa a wannan lokaci. To shine mu abin nan shehunanmu suka mai da abin.
Na'am.
Suka ce shine khalwa ai.
Na'am, halwa.
Khalwa. To har manzon Allah ya yi maganganu akai, ya ce kai la budda lil mu'min an yakuna lahu baytun yunaji rabbahu.
Na'am.
Wani wuri aka ce yukhalla bi rabbihi.
Na'am.
Babu makawa ga mumini ya zama yana da wani ɗaki da yake munajati da ubangijinsa.
Na'am. Masha Allah. To waɗannan su ne kwanaki 199. Sannan kuma kaga su ne suka yi daidai da idan aka tare adadin sunan Allah Wahabu, sai aka buga ta sau adadinta. Ma'ana 114 sau 14.
Watsaya.
Yawwa.
A cikin wannan sai aka dama ita wilaya da menene duka ba a samu su.
zai'un Na'am, da dawiya. Kaga an samu 199.
Na'am.
Kuma ana 196. Wahabu 14 sau 14 ba?
Na'am.
Sai kace wilaya.
Wilaya ita dama akwai inda na gani a cikin wani da'ira.
Na'am.
Na shekhanai.
Na'am.
Sun kawo shi ismin Wahabun nan.
Na'am.
Cewa mafi yawa ba a samun wilaya din sai da shi.
Na'am. To masha Allah.
Saboda wata ai in ka duba kalmar da aka yi.
Na'am.
Sai aka ce Wahabu.
Na'am.
An ba wannan ha babba Tashdidi.
Na'am, ƙarfi.
Maimakon mai kyauta sai aka ce mai yawan kyauta.
Na'am.
Wadda ba ta da adadi.
Ba ta da adadi.
Yasa sai ya zama Wahabu.
Wahabu. 14, so 14 shine wa ɗaya.
Wannan
To idan muka shigar da wa ɗayan zai bada nan 8, sai ya zama nan, sai ya ba mu sifili ko?
Sifili, na'am.
9 kai. Zai bada 9, sai nan ya zama 13. So in muka samu wannan, to sai mu sa suɗirar yunayyar. Ita suɗirar yunayyar tana fara kama haka 2, sai 0, sannan sai 7, sai 1, 1, sai 5. Ma'ana suɗirar yunayyar ita ce ake cinyewa sai ta bada kwanakin shekarar miladiya. Kuma ita ake karatu da dama a kanta, ta Annabi Isa alaihi salam. To wannan ita ake cewa isiya, suɗirar yunayyar ba? Isiya ake kiranta. To ita ce take da kwana 511,700 da ƙwaya 2. To in aka cinye 0, 0, 0, sai nan ya bada 2, sai nan ya ci ya bar 1. To yau kwanakin yunayar 211. Idan ka lissafa tun daga kan January, February, March, April, May, June, July, yau 30 ga wata, to zai baka kwana 211. Shine tun daga kan January zuwa kan yau 30 ga watan June, ma'ana kai 30 ga watan July, 30 ga watan 7, zai bada kwana 211. To wannan 211 idan aka sa masa walaka a ƙasa, sai a cinye. To sai nan ya ci ya bar ɗaya, sai a aro ɗayan, sai uku ta ci ta bar bakwai, sai a haɗa 8, sai a aro ɗaya, sai ta ci ta bar 4, sai a haɗa 5. Yau damuna tana da kwana 75.
Ta raba huɗu kenan.
Yawwa, hazu kenan ba? An sami kwana Yawwa, so damuna kenan tana da kwana 75 yau.
huɗu kenan.
Idan muka sa jayu,
To har yanzu akwai sauran damuna da yawa.
Akwai sauran damuna. Idan muka sa jayu muka sa 5 a ƙasa, sai muka ce hainun jahahiya. So sai nan ya ci ya bar ɗaya ko? Nan ya ci. Sai mu ce haƙa, han'a, zira'a, nasara, ɗarfa. Jabaha tana da kwana 10.
10 a yau.
Saura kwana 4 ta ƙare ko?
Ta ƙare, na'am.
Ita ke kwana 14 dama.
Na'am.
Na'am.
Yanzu muna cikin jabha ne.
Muna cikin jabaha. Kwanan ta 10.
Sauraron Yasin kenan.
To ana addu'a Yasin kenan.
Ah, sosai.
To masha Allah.
Akwai wani Sheikh Sharif Saleh.
Na'am.
Ya ce ya taɓa yin wasiya ce duk lokacin da jafa ta zo.
Na'am.
To mutum ya lazimci yin Yasin.
Ya lazimci
Ya ce irin bare-bare. Ya ce akwai wani abu da suke na kurtu. Sai a samu a ce to za a aje Yasin ɗin nan.
Na'am.
Ai adadi mai yawa.
Adadi mai yawa. Na'am.
To in sun ka gane A tara ta.
A tara ta.
Sai a rufe.
Na'am.
Lokacin da duk wani buƙata ya taso.
Na'am.
To a wannan lokacin kawai abin da ake yi, ɗaukowa ake yi a ce Yasin kaza.
Na'am. Ta fita.
Ta fita ta yi aiki akan abu kaza. An gama.
An gama.
Wannan hakika ne ya gaya min wannan kuma na yi amfani da abin kuma na ga haka.
Na'am, masha Allah.
Wannan shine hakika.
Kuma kaga lokacin jafa ita ma kuma ana sirrin ladifu.
Latif.
Musamman ma Dama damuna kaga ana aikin ladifu sosai, yana da ƙarfi sosai.
Ya bani maganan nan. Kwarai kuwa. Alhamdulillah.
To masha Allah. To idan muka ƙara shiga ɓangare na biyu kuma, shine ɓangaren da idan muka sa sutura da Juma'a har ila yau muka dawo farko.
Na farko na.
Ma'ana muka sa 5 0 sai 7 Sannan sai 1 1 sai 5.
Ɗaya, ɗaya.
Sai muka sa yau kwana Almuharram 12.
12.
Muka shigar, so zai ba mu har ila yau dai 511,717. To sai mu sa nukusanin wata.
Wata.
Ƙarshen wannan wata na Zulhajji muna da nukusani ne 8,300, ko in ce 8,135.
Da biyar.
8,135. Ma'ana waɗannan su ne adadin yawan watannin da suka yi kwanaki 29 tara.
Tara. Na'am.
Tun daga shekarar farko ta hijira har zuwa ƙarshen shekara 1444.
Ta hijira. zuwa yau.
To kwanakin watannin da suka yi kwana 29 tara, yawan adadin watannin wata 8,000 ne da 135.
Allahu akbar.
So su ne yawan waɗannan watanni ba. To sai mu shigar. Idan muka ce nan ga ɗaya ga takwas ya zama tara. Sai nan ga ɗaya ga Bakwai ya zama takwas.
bakwai.
Sai nan mu haɗa ya zama huɗu, ga ɗaya ga uku. Sai nan mu haɗa ya zama 12. Sai mu bashi ya zama biyar kenan ba. To Wannan su ne adadin da muka samu a yau, kwana 519,852.
Na'am.
Su ne adadin kwanaki gaba ɗaya na shekarar nan ta hijiriya da aka samu.
Na'am.
Gaba ɗaya tun daga shekarar farko ta hijira zuwa yau 12 ga watan Almuharram.
Na'am.
Kwanakin da aka samu gaba ɗaya. Sai mu raba shi da 30.
Na'am.
Idan muka raba da 30 muka sa ɗaya, sai mu ce jailu.
Na'am.
Sannan sai mu sa bakwai, mu ce jaza'akum.
Tashi.
Ina sifili. Sai mu sa uku, jaja'dun. Shi ma ya zama sifili ko? To sai mu sa biyu, sai mu ce bajawun. Ya zama nawa?
Ya zama shida.
Yawwa, zai ce bar biyu ko?
Zai ce bar biyu ne.
Na'am. Sannan sai mu sa takwas ko? Sai mu ce jahada kun. Ya ci sifili, nan ya ci ya bar ɗaya. Wannan shi ke nuna yau 12 ga watan Almuharram.
Ga watan Almuharram.
Yau 12. To idan muka ajiye shi 12,
Wai ja al'amru sahlan.
Na'am. In muka ajiye 12 ga Almuharram ɗin nan, muka ɗauki wata 17,300, 17,328.
Na'am.
To sai waɗannan su ne watanni, wannan su ne kwana 12 ga wata da muke ciki.
Na'am.
To sai mu zo mu raba shi da 12 don mu ga shekara.
Na'am.
Sai mu ce yaiƙa baikun, ya ci ya bar biyar. Sai mu sa huɗu, daimun, ya ci ya bar ɗaya. Sai mu ce badahun, sai mu aro ta. Sai ya ci ya bar biyu, sai mu haɗa sai ya zama biyar. Sai mu ƙara sa huɗu, sai mu ce daimun, ya ci ya bar ɗaya. Sai mu ce badahun, sai mu aro ta, sai ya ci ya bar biyu, sai mu haɗa ya zama huɗu. Sannan sai mu ƙara sa huɗu, sai mu ce daimun, ya cinye. Badahun shi ma ya cinye. Shekara 1444 ta ƙare.
Ta ƙare.
Muna cikin 1445, yau 12 ga wata Almuharram.
12 ga wata. Alhamdulillah rabbil alamin.
To wannan kenan.
Da an ƙara ɗaya ɗin nan.
Na'am.
Ya shiga a ciki.
Masha Allah. Eh?
Da ka ƙara ɗaya a wurin.
Na'am.
Ta shige kenan.
Da an ƙara ɗaya, to shine ai wadda muke ciki, waɗannan su ne cikakku ai.
Suna cikakku, sun daga.
Eh, to wannan 12 ga wata shi ke nuna Almuharram.
Na'am.
Eh.
Allahu akbar.
So haka ka'idar take.
Alhamdulillah, wannan hisabin ya yi daidai kuma kamar yadda muke fata.
Na'am.
Waɗanda ke saurare a abin nan akai.
To masha Allah.
To Allah ya ba su ikon fahimtar abin da Kuma shi hisabi yana da wani abu.
muke magana akai ba. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matsayin hisabi.
Na'am.
Yake cewa al-hisab shatarul ilm.
Na'am. Na'am.
Shi hisabi rabin ilmi ne.
Rabin ilimi, masha Allah.
Idan aka ce rabin abu, 10 ce, sai aka ce wannan biyar,
Na'am. Na'am.
sai ka samu biyar. To biyar ɗin fa suna can.
Suna can.
Ta yaya za ka to da ka samu wannan biyar ɗin na hisabin, to duk wa'incan za su tona cikin sauƙi.
Na'am.
Saboda zai nuna maka hanya ne.
Gaskiya.
Wuri kaza kaza ne, wuri kaza kaza ne.
Na'am.
To har ka kai ga wannan wurin kuma nan take babu wani abu. Komai zai zo maka cikin sauƙi ne.
To ai kamar yadda ka faɗi malam, in ka kalli yadda Allah ya bayani game da ilimin hisabi a cikin Alƙur'ani, ayoyi daban-daban, kamar cikin surati Yunus Allah ya ce huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun.
Na'am.
Kaga lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab.
Wal hisab kina shi kenan.
Kaga daga nan ake sanin kwanakin lissafin shekara da kuma sauran lissafe-lissafe da bincike.
Yawa. da kuma Dan wasu malamai ma abin da suke cewa wal hisab sun ce bincike ne.
Na'am. Bincike ne.
Eh, kawai da kawai wal hisab da bincike kuma.
Na'am. Bahasi kenan.
Ai tunda da wancan ya kawo li ta'lamu adad sinina.
Na'am. Sai kuma ya kawo wal hisab.
Ina fata ga sai Wal hisab nan kuma da bincike. Amma kuma malamai
Wani wuri kuma Allah ya ce yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Bighairi hisab. Ba sai an tsaya an Saboda haka yana nuna lissafi ne da abin nan.
Lissafi ko bincike ba. Na'am. Lissafi ne.
Eh, da bincike.
So masha Allah, akwai ayoyi da dama da suka yi magana manazil.
To amma ilimin ka san wahala ne da shi.
Na'am.
Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan wahalar tashi. Yace al-hisab a'zar rijal.
Wahalar tashi. Na'am.
Yace hisabi ya gajiyar da mazaje. Wannan za a ce muzakkari ne wajen hadisi.
Na'am.
Za a ce muzakkari ne wajen Qur'anin.
Na'am.
Amma in ka dawo wajen hisabin sai ka ga bashi iyawa.
Gaskiya, masha Allah.
Shi yasa
Magana ne na manzon Allah yasa ba kowa kake gani Allah na bashi wannan bayar ba. Sai kaɗan ne daga ciki. Wasu za su zo sun fara sai su yar, ba su iyawa.
Gaskiya.
Da an shiga cikin binciken manzilolin nan da sauran wasu al'amura,
Manziloli, tafiyar rana da wata da sauran duniyoyi.
Sai ga mutum ya
Musamman akwai ibadun da ba za su yi ba dole sai da ilimin hisabin.
Dole.
Ba ma akwai ba, dole ma ibada.
Ne. Ai dole.
Yanzu fitar rana, ai daga lokacin da rana hasken ta ya fara alamun fitowa shine akwai alfijir kazib, akwai sadiq.
Sadiq.
To sadiq din kaga ai shine ainihin burbushin dungun tunkorowa hasken rana.
Hasken rana.
Shine ana alfijir sadiq da yake fara hasken nan ba.
Kwarai kuwa.
To bayan ta fito, idan ta yi zawali, ta zo kabdu sama'i, ma'ana ta ɗan karkata, lokacin da za a ce 12 da wasu mintoci, sai a ce da ta ɗan gota, ai sai ai maganar azahar ta yi.
Azahar ta zo.
So haka kuma da inuwa ta ninka sau biyu da kuma wasu hanyoyi da ake bi a tabbatar da a yanzu la'asar ta yi.
Ta yi ko ba ta yi ba.
Yawwa, ta yi ko ba ta yi ba. Kaga duk da rana dai ake hukunta, kuma tafiyar ranar.
Tafiyar ranar ne.
So kuma haka idan magariba ta yi, sai ranar ta faɗi.
Ita ma.
Sannan ne sai magariba ke shiga. Sannan kuma sai ranan shafaƙi, wannan jajajajen ranan ya ɓuya.
Kuma ya tafi.
Shi nan ne ake ce isha'i ta yi.
Isha'i ta yi.
To kaga dai duka da ilimin tafiyar ranan ake gina sallah.
Tafiyar ranan. Dole.
Kamar yadda shi kuma da ilimin tafiyar wata ake gina ibada irin ta azumi, ɗauka da ajiyewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi, fa in gubiya ko fa in gumma alaikum fa akmilu iddata salasina.
Shikenan.
Ku yi azumi da ganin wata, ku aje da gani, in ya ɓuya gare ku cika lissafi zuwa kwana 30.
Kawai shikenan. Ashe ashe nan yana nuna cewa ba dole ne wata a cika 30 ba.
To, da tafiyar Yawa. Ba dole ne ya cika 30.
Tunda sai ya kawo fa'u shar'iyya, fa in gumma.
Fa in gumma.
Sai in ya ɓoye ne.
Sai in ya ɓoye sannan zai cika. So haka abubuwan suke.
To
Aikin haji da maganan wata, duk wasu abubuwa na ibadu, na idda, na takaba, na izahari da duk wasu abubuwa da akan yi da lissafin wata ake yi. So abubuwan ibadun duk sun ginu ne da ilimin tafiyar wata da rana. So bayan nan akwai wasu duniyoyi da Allah ya halitta irin su kawakibu sayyara, irin su Jupiter, Mushtari, Mars, Murika, Venus, Zahara, Mercury, Udarda, sannan Saturn shine Zuhal, sai kuma rana da wata da Allah ya ce ash-shamsu wal qamaru bi husban. To in aka haɗa su suka zama kawakibu sayyara.
Ya fassara waccan aya da ta'lamu adadin sin wal hisab din ai.
Na'am, to da rana da wata suna tafiya.
Dama an yi su ne don bincike ko kuma kaga ne don bincike ko kuma don lissafi.
Don lissafi.
Ai Husban din.
Masha Allah. So to wannan dai muna dan tabawa ne a masu kallo da saurare akan fannin ilimin da ake kira astronomy, ma'ana ilimin falaki. Akwai kuma wani ɓangare da ake kira ilimin tanjim, wanda shi kuma yana da alaka ne da tafiyan burujai guda 12 da Allah ya ce wasu ma'i zatul buruj, tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. So akwai burujai zodiac kenan da turanci guda 12 wanda in aka lissafa tun daga kan Himlu, Sauru, Jawza'u, Sur'anu, Usudu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadayu, Dalu, Hutu. Da turanci Himlu kamar sukan kira shi da Aries, sannan sai Sauru suna ce mai Taurus, sannan Jawza'u suna ce mai Gemini, Sur'an suna kiran shi Cancer, Usudu suna ce mai Leo, sai Sumbula suna kiranta Virgo, sannan sai Mizan an ce mishi Libra, sannan sai Aqrabu ana kiran shi da Scorpion. Haka dai har zuwa wato 12 wanda shine Hutu, wanda ake ce mishi Pisces. Shi ake kira na Hutu ba. So duka akwai fannoni da bayanai masu zurfi insha Allah Na'am.
rabbi. Kowannen su ai. Kowanne burjin nashi.
Na'am.
Ai yana da nashi.
Yawa.
Khususiyya.
Khususiyya.
Wanda ya keɓantu da ita.
Na'am.
Kamar misali a ce Himlu ya yana da ɗabi'a ta nari ne.
Nari da sauransu.
To kuma sannan wanne ne ya dace da irin yanayin wurin jins da sauransu.
da wannan Da sauransu.
Ma'ana anan kaga shi Himlu.
Na'am.
A ɗabi'ar shi zulmaniya ne. Sai amma in suka haɗu da Zuhal.
Na'am.
To duk wani aiki da ake so a sarrafa a cikin irin wannan abin da to amma sai a samu ita kuma manzila wace iri ce?
Wace iri ce?
To sai ake samu a samu sa'idi khalisi da sa'idi khalisi, nahisi khalisi.
Na'am.
Za a samu nahisi khalisi, za a samu kuma sa'idi khalisi.
Na'am.
Za ka gansu sun ba da bulu da kuma ja. Wa'annan guda uku din, burjin da manzila Da kaukabi shikenan.
manzila da kaukabi. Na'am.
To yan ka hada su sun ka zamo sa'idayye.
Na'am.
A wannan burjin.
Na'am.
To kawai aikin da za a yi sai a dubi meye ɗabi'ar shi ainihin wannan burjin. Sannan meye kuma ɗabi'ar ita wannan manzilar. Meye ɗabi'ar ita kuma kawakib ɗin.
Na'am.
To kawai daga nan To kawai sai ka zotar da aikin.
Shikenan.
Yana yiwa minti 5 ko na an riga sai shafa fata.
Insha Allah.
Kawai Allah kuma ya ce abu.
To
da mutum zai duma a wannan lokaci inda kake ma. Yana tahowa in ka ai ka san abin da ya kawo shi.
Na'am.
Wasu mutane na cewa wai ai wani wai abin ne, ai Allah ya riga ya ce wal hisab.
Na'am.
Dole ne ka ga yana haka. Tunda ya ce wal hisab din To saboda haka wannan din ya ba da tahowar mutum ɗin nan da yayi.
lissafi. Na'am.
Ga fa abin da kawo shi. Me ya kawo? Saboda sanin wannan ɗabi'o'in wa'annan burujai.
Da ɗabi'o'insu da ilimi ne mai zurfin gaske. Gaskiya ne. So hai ake to insha Allah rabbi Za mu takaita, za mu shiga ɓangare na biyu na fa'idoji akan wannan insha Allah.
muna godiya. alhamdulillah
Wannan shine kashi na farko.
Na'am.
Za mu shiga ɓangare na biyu in Allah ya so ya yanzu haka a ɓangaren abin da ya shafi fa'idoji cikin yardar Allah.
To alhamdulillah.
Muna godiya sosai ga al'umma, kuma a ci gaba da ya kasancewa tare da mu a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, da kuma TikTok ɗinmu da dai sauran wasu page ɗinmu irin su Facebook da wasu kafafe da muke gabatar da karatuttuka. Kamar yadda nace, lambar mu ta shafin mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tarawa plus kenan 234 81 33 33 2289. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Yanzu za mu shiga kashi na biyu game da wasu fa'idoji da ya kamata a yi a cikin wannan shekara insha Allah rabbi.